Wai mutum ya zo yana nuna maka shi yana girmama annabi, yana kambama annabi, yana darajanta annabi, a gefe guda kuma he yana bin hadisan annabi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yana faɗan maganganu, yana canja fassara, yana canja ma'ana, yana addini da ra'ayinsa da son zuciyansa da shirmansa.
Ina kiran ƴan uwa sufayi, ku kiyayi guduwa ku je ku haɗa kai da wanda shi gaba ɗaya total ma bai ma yadda ma cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu cikin al'umma, ya faɗi ma maganganun da za a aminta da shi ba.
‘Yan uwa, ku ji da kyau. Mu ‘yan faidar Shehu, ‘yan ɗariƙar Shehu Tijjani, mutumin ma da zai zagi hadisai ya yi tunanin wai zai iya zuwa yaudare mu, ya yaudare.
Wasu daga cikin mabiya ɗariku sun fara dawowa daga rakiyar 'yan ƙalaƙato biyo bayan ganowa da suka yi cewa a wannan tafiya dai akwai lauje cikin naɗi, domin kuma mabiya aƙidar ƙalaƙatan na yunƙurin tattara mabiyansu ne su awon gaba da su, inda wasu daga cikin malaman ɗarikun suka fara aika saƙo ga al'umma su kamar haka.
Wa Annabi rashin ladabi da su'ul adabi da gatsa magana gare shi. Ina kiran ƴan uwa sufayi, ku kiyayi guduwa ku je ku haɗa kai da wanda shi gaba ɗaya total ma bai ma yadda ma cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu cikin al'umma, ya faɗi ma maganganun da za a aminta da shi ba. Ya kawo wasu ka'idar da ma anzalallahu biha min sultan. Yana duk hadisin da ya taɓa Annabi, duk hadisin da ya zanto a cikinsa akwai ta'addanci, duk hadisin da ya ci karo da aya. Wannan ma'aunin da ka kawo ka dinga dunkule hannunka, a ina aka sauka da wannan ma'aunin? Yanzu da hankalinka za a yi addini? Da fasaharsa da falsafancinsa za a yi addini? Shin waɗannan hadisin da kake cewa ya ci karo da aya, ya ci karo da ya yi rashin ladabi ga Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya koya ta'addanci, Annabi alaihi, kana tsammanin zai koya ta'addanci ne? Kana tsammanin maganganun Annabi za su karo da Qur'ani ne? Wai wannan abin ya burge wasu daga cikin sufaye, suka tafi su ne masa cabba. Yanzu shine abin sauraro, shine abin yin like, shine abin yin share. Da yayi magana sai a zo, saboda ana faɗa da wasu 'yan tsiraru waɗanda muke tuhumar su da cewa ba su fiye tattauna magana lokacin da su yi magana kan Annabi alaihi salam ba. Wallahi sufa, ina gaya muku, har izuwa yanzu kun fi kusa da su a cikin kitabu was sunna. Har izuwa yanzu boyayyar ma'ana ce a cikin zuciyar mai wannan abin. Ba za ku gane haka ba. Ba ma tsubbu, ba ma duba, kuma ba mu yadda da masu yi ba. Amma sai goban Allah ya ba mu tsawon rai za ku ce na gaya muku. Sai ya gama kwashe ƴaƴanku, ya gama zuwa Shi'a ya kwashe ƴaƴansu, ya shiga cikin Kiristoci ya kwaso ƴaƴansu, ya yi ƙarfin da duk ƙasar ba irinsa, zai zo kuma ya faɗa da ku a lokacin da ƴaƴanku za ku yi faɗa da matanku da ɗalibanku. Salon da ya zo da shi babu wanda ya taɓa zuwa da wannan salon a ƙasar nan kaf, ko Zakzaky bai taɓa zuwa da salon da ya haya musu suka zo da shi ba. Saboda shi Zakzaky sai da ya shiga cikin ƙungiyoyi, daga baya da ya dinga maganganu na jihadi ya ware gefe, ya iba abin da ya iba a cikin ƙungiyoyin, ake ganin kamar yayi barna. Dan sai da ya shiga ɓangaren yan Izala ya kwaso su, su Malam Daura duk sun dafa masa, Sunusi Lamido Sunusi duk sun dafa masa, duk sun shiga harkar Shi'a, daga baya suka dawo. Mutanen da ya iba Zakzaky suna da yawa. Da suka gane manufar tasa sai suka da ba irin wannan salon ya haya musu suka zo da ita tare da ƙari. Sai da ya nazari tukunna me ke damun yan ɗariƙa, sai to musu da waraka.
Mutum ya zo yana nuna maka shi yana girmama annabi, yana kambama annabi, yana darajanta annabi, a gefe guda kuma he yana bin hadisan annabi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yana faɗan maganganu, yana canja fassara, yana canja ma'ana, yana addini da ra'ayinsa da son zuciyansa da shirmansa. Sannan kuma fa hadisan annabi shi a gurinsa duk ba su inganta ba. Wai shi hadisai a gurinsa, wai hadisin da ya gane hadisin bai soki annabi ba. Da wani ma'aunin, da wani ilimin kake da ikon ka auna hadisi ma kai? A ina kai karatun da zaka iya auna hadisi ka gane me ake nufi da hadisi? Yaushe ka san larabci ta yadda zaka iya gane yadda ake ajiye magana ɗin a fahimci menene magana yake nufi? Inda irin wannan kwaɓan ne na mutum ya yi karan tsaye manassi ya ce dai fassara, da yawa sai ka shiga cikin nassoshi a Ƙur'ani ka ce wannan nassoshin sun kushe annabi ne, amma ba kushe annabi suka yi ba, girmama annabi suka yi. Amma kai inda molan kanka ne da fassaranka ne sai ka ce kushe annabi, an yi ma annabi tuhuma ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin thumma laqada'na minhu al-watin. Sai ka ce ai an faɗa wa manzon Allah, an yi wa manzon Allah tuhuma ne a nan. Ba tuhuma ba ne, girmamawa ne. Wa wajadaka dhallan fahada. Idan irin wannan tumasancin da kuke yi na wajen fassara nassin hadisi ko qur'aniyun shine za a ɗauka, sai a ce to Allah ya ce annabi ya bata, kuma ba haka ba ne. To ni dai ina gargaɗan al'umma, wallahi muna zamanin fitina, wallahi muna zamanin fitina.
Yanzu zallan son zuciya ake wa bauta galiban. Ƙungiyoyi da yawa ba Allah ake nufi ba wallahi. Wannan waɗanda suke aƙidan Ƙur'ani zalla ɗin, wallahi wannan ba aƙidan da ya kamata musulmi ya fuskantar da addininsa akai ba ne, wallahi, wallahi, wallahi. Ba ta yanda za a yi addini ya yi ba a ɗauko maganganun manzan Allah.
Game da batun yunkurin juyin mulki da aka yi ƙoƙarin yi ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed. Wasu daga cikin kafafen watsa labarai da ke faɗin Najeriya sun jeranto sunayen sojojin da ake tuhuma da wannan yunkuri tare da fallasa irin tanajin da suka a yayin wannan juyin mulki.
Assalamu alaikum. Wato wasu kafafen yada labarai na Najeriya sun wallafo list ɗin sunayen sojojin da suka yi yunkurin kifar da wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu a wani yunkuri na coup mai kama da juyin juya hali kamar irin wadda aka yi a wato Ghana. Wato coup ɗin, a bayanai da ake samu na kwana-kwanan nan, coup ɗin an so a yi shi ne ya zama wato bloody. Ma'anan bloody, wato za a kashe mutane da yawa, za a kashe shugabanni da yawa, an targeting shugabanni da yawa wanda za a kashe a wannan coup ɗin, wanda yake zai inda ya faru zai tafi a tarihi a matsayin coup ɗin da ya fi kowanne muni a Najeriya, wanda ya fi kowanne zama bloody a Najeriya. So akwai kafafen yada labarai irin su Premium Times Exclusive sun fito sun wallafo da sunayen waɗannan sojoji ɗin guda 16, a inda ita ma Sahara ta fito da wannan wato sunayen. A ciki akwai kuma wasu kafafen yada labarai irin su PR Najeriya, ita ma kafa yada labarai ne wani mai bincike da kwagwam, a inda ta binciko ma yadda aka yi aiku ɗin fiye da shekara ɗaya da suka wuce, sannan kuma yadda hukumar na ɗan bayanan sirri na wato DIA, wato Director Military Intelligence na Najeriya, a bisa ƙarƙashin ikon wato General Emmanuel Udiya Diyaje, wato su suka wato bankaɗo wannan abin. Wannan PR Najeriya kenan. Akwai kuma sauran kafafen yaɗa wanda suka fito da rahoton yadda aka yi tracing wasu kuɗaɗe zuwa daga account ɗin NDDC na wannan hukuma masu kula da yankin South South, aka bankaɗo wasu kuɗaɗe wanda aka tuttura wa wasu 'yan siyasa da kuma sojoji wanda suke da alaƙa da wannan. To a haka ke wannan abun da ya faru kenan kwanan nan, wanda yake su kamar ita wannan sunaye ɗin a cikinsu gaba ɗaya su sojojin guda 16, yadda ita Premium, wato New Premium Time Exclusive ta ruwaito, su sojojin guda 16, guda 14 ga duka 'yan land, 'yan army ne, wato sojojin ƙasa ne guda biyu, ɗaya sojojin ruwa, sojan ruwa, ɗaya kuma sojan sama. Sannan kuma dukansu babba a cikinsu shine brigadier general. Akwai brigadier general guda ɗaya, akwai colonel guda ɗaya, akwai lieutenant colonel guda huɗu, akwai major guda biyar, akwai captain guda biyu, sannan akwai lieutenant commander ɗaya, akwai squadron leader ɗaya. To wannan lieutenant commander da squadron leader su ba ɓangaren army suke ba, ɗaya na air force, ɗaya na navy. To wannan su ne suka wallafo. Sau a gurguje, shi brigadier general ɗin kamar shi ne shugabansu, shi ne jagoranci wannan coup ɗin, wato Brigadier General Musa Abubakar Sadiq, wato babban soja ne, yana ɗaya daga cikin irin su 52 intake na Nigerian Defense Academy. Sannan kuma ya taɓa riƙe wato barikin sojoji na Kano, ya kuma taɓa riƙe 82 Div na wato Enugu. Sannan akwai Colonel MA Ma'aji. Shi kuma Colonel MA Ma'aji shine colonel guda ɗaya tilo a cikin wannan coup ɗin, shi wanda ake zargi. Shi kuma ya taɓa wato kusan shine ma wato mai masa plan ɗin, a bisa rahoto da yake tahowa. Shi wannan Colonel Ma'aji ɗin, shi ɗan Niger State ne. Shi kuma wannan Brigadier General Musa Sadiq, shi kuma ɗan Nasarawa State ne. Shi kuma wannan ɗan wato Niger State ne, a inda kusan shine planner ɗin coup ɗin, a inda rahoton da muke samu shine planner na coup ɗin. Akwai kuma lieutenant colonel guda huɗu. Akwai irin su Lieutenant Colonel AA Hayatu, ɗan Kaduna State ne. Akwai irin su Lieutenant S Baffa, ɗan Bauchi State ne. Akwai sauransu, akwai su major major, akwai su irin su Major Jidda, ɗan Katsina State ne.
Irin su Major Dauda ɗan Jigawa State ne, akwai sauransu da sauransu. To, abinda aka lura a coup ɗin ma kuma akwai Lieutenant Colonel P Dapang, shi kuma ɗan Plateau State ne. Yawanci 'yan arewa ne a wannan sojojin arewa ne, duk da akwai 'yan kudu a ciki, akwai 'yan South South kamar wajen Rivers State, akwai wani captain ɗan Rivers State ne, amma manyan su 'yan arewa ne suka wa'annan. Sannan kuma a rahoton da ake samu, waɗannan sojojin ba su da alaƙa da ofishin Nuhu Ribadu kamar yadda aka fara aka samu rahoto na farko. A wannan abu da ya faru kenan, su ne waɗannan, su ne manyan sojoji suka zama involved, tuni suna hannu, ana ci gaba da bincike a kansu. Sannan a rahoto daga zuwa daga PR Najeriya yana nuni cewa yadda aka, wato fiye da shekara ɗaya suka so su yi wannan, aka riƙa planning ɗin wannan kuɗin. Tuni ma an sai motocin da za a amfani da su, an sai kayayyakin logistics za a amfani da su, tuni an gama yadda za a, akwai yadda za a yi covert operation. A plan ɗin da aka yi shine za a kashe shugaban ƙasa, za a kashe mataimakin shugaban ƙasa, za a kashe Senate President, za a kashe speaker na abin nan, za a kashe wasu manyan sojoji, za a kashe wasu manyan 'yan siyasa na Najeriya. Abin da ce muku wani salon coup ne na wani juyin juya hali mai kama da abin da ya faru a Ghana a lokacin Jerry Rawlings, wanda ya kashe manyan sojoji, ya kashe manyan 'yan siyasa, wanda ya ce su ne matsalar ƙasar, idan aka kau da su Ghana za ta samu gyaro, abin da Jerry Rawlings yake na wani lokaci. To, wannan abu da suka so su ya kama da irin wannan din, duk da su hukumar sojoji sun fito sun ce sojoji ne wanda suke da korafe-korafe, ba sa samun promotion, ba sa samun kaza. So a frustration abin ya dame su, aka suka kuma haɗa baki da wasu 'yan siyasa da sauransu, wanda ke ana bincike a gano wato yadda how deep yadda abin ya tafi, suwaye da suwaye suka zama involved. Don tuni ma an je gidan wani gwamna, tsohon gwamna na Bayelsa, wato Timipre Sylva, a inda aka yi bincike a gidansa duk da baya ƙasar, a inda ake tunanin wasu kuɗi sun fito daga NDDC da kuma duk da shi ya ce ga nan ma zuwa daga UK, ba abin da ya shafe shi da wannan kuɗin. So sannan kuma wato kamar yadda aka yi an so a ranar 1st October za a yi wannan coup ɗin, a inda shugaban ƙasa zai zo, mataimaki zai zo, duka service za su zo, shi shugaban Senate, shugaban speaker, duk suna wurin. A wurin da za a shigo a kutse, a zo a ɗauke su, a kakkashe su, a harbe su, sannan kuma a yi taking over. Wannan abin da aka zo a yi kenan, wanda ita hukumar Defense Intelligence bisa jagorancin shi General Emmanuel Uwadione Diye shi ne ya bankaɗo wannan, bisa wato kuma gudunmawa daga shi ogansa, wato wanda aka sauke, General Lieutenant General Christopher Musa, wanda ke kuma an ce ya taka rawa wajen bankaɗo wannan kuɗi, amma kuma ba a san dalilin da ya sa aka sauke shi ba. Amma a rahoton da ita PR take samu, yana ɗaya daga cikin wanda suka taka rawa wajen daƙile wannan kuɗin, inda shi shugaban shi Defense Intelligence ya ba shi rahoto, shi kuma ya haɗa plan yadda aka je aka abu nan ɗinsu. To, wani abubuwa da suka faru kenan, ga kuma wannan kuɗi da aka trace na NDDC da sauransu. Sannan kuma a bisa duk yadda muka gani, wato wani coup ne wanda ya so taking place, wanda ke yawancin su da 'yan arewa ne, a Jigawa, Katsina, Bauchi, Gombe. 'Yan Gombe suna yawa a ciki, captain captain ɗin da su major major. Akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Jigawa, akwai 'yan Katsina, akwai 'yan Kaduna, akwai Abuja, akwai Bauchi, akwai da sauransu. To, yawanci su suka fi yawa a wurin. Allah ya samu dace.